بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da muke yin sharhin littafin Umdatul Ahkam. Wannan shine majalisi na uku. Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, muna bayani ne akan hadithin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, hadithun al'amalu bin niyat. Sannan kuma kamar yadda ne alkawari a farkon kowane hadisi, zan yi bayani a taƙaice game da sahabin da ya rawaito hadisin, sai in shiga cikin hukunce-hukuncen da suka shafi hadisin. A wancan zaman mun yi bayani akan Sayyidina Umar da lokacin da ya musulunta, da shi dalilin da ya sa aka sami shi Alfaruk, saboda bayyana musulunci da ya yi da kuma wato sanadiyan shi musulunci ya ɗaukaka, radiyallahu anhu arda. Ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu arda ya yi muwafaka, ayoyi sun sauka da wato da abin da ya ci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara, amma aya ta sauko ta ambaci lafazin Sayyidina Umar kuma ta ƙarfafa wato shawaran da ya bayar, saboda Allah yana son shi kamar yadda na gabatar. Allah yana son shi domin ya tabbata Allah tabaraka Annabi sallallahu alaihi yayi addu'a cewa Allah ya ɗaukaka musulunci da mafi soyuwan Umar guda biyu a wurin shi, sai ya kasance Umar ibn Khattab shine Allah yake so, ba Abu Jahal ba, sai ya shirye da shi zuwa ga musulunci. Kuma a wancan zaman na faɗi cewa tun kawai gari baka san Umar, to baka san abin da Allah yake so. Saboda haka Sayyidina Umar ya yi muwafaka da abin da Allah yake so da yawa, saboda shi ana mishi ilhama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qad kana min qablikum umamun muhaddathun, fa in yakun min ummati fa Umar. A wanda suka zo kafin ku sun kasance a cikinsu akwai wanda ake musu ilhama, wato Allah ya rinka jefa musu wani abu daga shirya daga wurin shi, ba annabawa ba ne, amma Allah zai rinka jefa musu wata shirya ta musamman daga wurin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a samu irin wa'innan a cikin al'ummata, to Umar ne. Sayyidina Umar mulham ne, yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara ya zo daidai da abin da Allah ya faɗi. Misali ƙwaya ɗaya kawai zan bayar: kamammun fursunonin yaƙin Badar, lokacin da aka kama su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sabon shi shawara cewa ya za a yi da su. Sai na Umar ya ba da shawara, sai na Abubakar ya ba da shawara. Sai na Abubakar ya ce, to ya annabin Allah, ai yan uwanmu ne, kawai mu a yafe musu, a yafe musu, a karɓi fansa a wurinsu, a yafe musu, a yanta su. Sai na Umar ya ce a'a, a kashe su, a bi su ɗaya bayan ɗaya duk a kashe su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shawaran Sayyidina Abubakar, bai ɗauki shawaran Sayyidina Umar ba. Aya ta sauko ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama shawaran Sayyidina Umar shine daidai. Ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Al-aya ta sauko ta goyi bayan Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law nazala azabun minas sama ma naja minhu illa Umar. Da Allah zai sauko da masifa da azaba daga sama saboda abin da muka yi, to ba wanda zai tsira daga wannan azaban sai Umar. Sai na Umar ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin biyayya ga Allah da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen rayuwar shi. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya girmama shi da shi ne khalifatu khalifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shine khalifa na biyu cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka fara kira da Amirul Mu'minin.
Sayyidina Umar ya rasu bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 13. Ya rasu shekarun shi daidai da shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam 63. Kamar yadda kuka sani, ana sallah asuba yana limanci, Abu Lu'lu'atul Majusi ya soka mishi wuka mai baki biyu, ya farke mishi ciki, ya yi sanadiyar mutuwan shi. Aka rufe shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Abubakar. Kaga abokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama a duniya, kuma abokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a kwanciyar kabari, kuma abokin shi ne aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya hada mu da su. Shi rawaito hadisin nan, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yace naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, a wata riwayan alal minbari, akan minbari. Magana cewa da yayi sami'tu, yace naji, malamai suka ce aqwa siyagu tahammul, wato siga ta ruwaito hadisi, to sami'tu tafi kowace wato siga wato ƙarfi. Idan da za a samu saɓani ko ana son a rajjaha wani hukunci akan wani hukunci, to wato hadisin da ya zo da sami'tu, to shi za a fara gabatarwa akan wanda ya zo da haddasana ko ƙala lana ko an. Al-Imam Suyuti yana cewa aqwa wujuhi man yuridu hamla sama'u lafzi shaykhi amla amla. Wato idan zaka bada hadisi, wato in zaka ɗauki hadisi daga wurin malami, to ka ji lafazin malaminka. Idan ka zo zaka bada hadisi kuma ka ce naji ya ce, ya fi kowanne wata siga wato girma. Yace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat. Innama wato adatu hasrin. Amma malaman balaga suna ce ma innama wato adatu hasrin, wato kalma ce ta hasr, wato tattaro abu, kasr, ka taƙaita abu akan wani, ka taƙaita wani hukunci akan wani abu, shi ake ce ma hasr. To inna da inna ma ake, ko inna ma tana cikin ababen da ake yin haka. Innamal a'malu binniyat wa niyyatul qasd, nufin abu shi ake ce ma niyya. Wa fi riwayatin bin niyya, kuma niyya a lugar Larabci ta da siga biyu, ko ka ce anniya ko ka ce anniya, ba ta tashdidi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, ma'ana kowane aiki yana samun matsayi ne, ana kallon shi ne gwargwadon niyyansa, niyyan mai aikin. Niyyan mai aikin ne ke ba aikin mazauni a shari'a. Wa inna likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum ana ba shi ladan abin da ya niyya ne. Ka yi niyyar sallar azahar, to za a baka da ladan sallar la'asar, sallar azahar za a baka lada. Ka yi niyyar sallar la'asar, to za a baka ladan sallar la'asar ne, ba za ka ba sallar azahar za a baka. Haka dai kowanne ana baka lada ne gwargwadon abin da kai niyya. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya hijira saboda Allah, to ladan hijiran shi na ga Allah ne da manzansa. Haka nan man kanat hijratu li dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratu ila ma hajara ilai. Duk wanda yayi wani hijira saboda duniya, yayi wata hijira saboda duniya, ko yayi hijira saboda wata mata din ya aure ta, to hijratu ila ma hajara ilai, wato ladan hijiran shi na ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Sharhin hadisin nan zai tsayi sosai, amma zan faɗi wayansu gaɓuɓɓa ne kawai a cikinsa. Farko, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, aiki yana samun matsayi ne a kalle shi da niyya, kuma baka da ladan komi sai ladan niyyan da ka yi. Niyyar aikin da ka yi, to ladan shi za a baka. To nan ya faɗi magana a dunkule, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara mana sharhi, sai ya buga mana misali. Aiki cikin aikace-aikace da suke buƙatar niyya akwai hijira. Sai ce man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, mutum ne ya hijira, al-intiqalu min balad shirki ila balad islam, ko al-intiqalu min balad al-khawf ila balad al-amn, ka ciratu daga wato ƙasar kafirci zuwa ƙasar musulunci, ko ka ciratu daga ƙasar da kake jin tsoro kake takure zuwa ƙasar da za ka samu ka yi ibadanka cikin kwanciyar hankali, sunan shi hijira. Wannan shi ake ce mai hijira a lokacin Larabci, a shari'anci afuwan. Saboda haka sai aka ba mu misali da hijira. Duk wanda ya tashi ya bar wani gari ya koma wani gari saboda Allah, domin ya yi ibada ga Allah, ya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamunce mishi Allah ne kadai zai bashi ladan wannan hijira da yi. Amma duk wanda ya yi wani aiki kamar hijira ko wani aiki da ke buƙatar niyya domin a yi don Allah saboda duniya ko saboda ya auri wata mata, to wannan abin da ya yi domin shi, to su ne za su ba shi lada ba Allah ba. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana cewa ana aghna shuraka'i ani shirk, man amila amalan laysa alaihi man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa sharikahu. Allah tabaraka ta'ala ya ce ana aghna shuraka'i ani shirk, wato ashuraka wanda ake hada su da wasu agwama, to ni na fi su wadata, ba na buƙata a gwama ni da wani a ibada. Duk wanda ya aikata kowane aiki ne ya gwama ni da wani, Allah tabaraka ta'ala ce taraktu wa shirkahu ko wa sharikahu, na rabu da shi da wanda ya gwama ni da shi, ya je ya biya shi, ni ba ruwana da shi. A malamai wanda suke faɗin asbabul urudil hadith suna cewa wannan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi ne saboda wani da ya zo ya hijira daga garinsu ko daga Makka zuwa Madina saboda wata mata da yake son ya aure ta, ana ce mata Ummu Qais. Sai aka sa mishi Muhajiru Ummi Qais. Wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan hadisin ne saboda shi, amma baya son ya tona mishi asiri sai ya saka ya sunan shi. Amma zance mafi inganci, kamar yadda al-Imam Ibn Hajar da wasu su suka faɗi, wasu cikin malamai suka faɗi, kisan ta inganta cewa akwai wani da ya hijira domin wannan matan ya aure ta Ummu Qais. Wannan kisan ta inganta, amma kuma ba shine ba wannan kisan ne sanadiyar faɗin wannan hadisin ba. Wannan kisan daban, wannan hadisin daban. Amma hadisin nan kuma zai iya gaskata akan wannan kisa. Shi ma ai bai yi hijira saboda Allah ba, ya hijira ne domin ya aure ta. To zai je Allah tabaraka ta'ala ya ce ka je wa'inda ka yi aiki domin su su biya ka. To abin da ya rage a nan, me yasa malam ya kawo hadithul a'mal a kitabut tahara? Littafi ne za mu yi akan, wato malam yana bayani ne akan tsarki, kuma sai ya kawo al'amal bin niyat, hadisin amal. Ya kawo shi saboda abu guda biyu. Abu na farko, ya kawo shi ne domin mu sani cewa kowace ibada, musamman a cikin tsarki, wato ibada, kowace ibada tana buƙatar niyya kuma a yi don Allah. Daga cikin mafi girman ibadu akwai sallah, ko ba a yin sallah sai da alula, saboda ka alula ma tana buƙatar niyya, sai ka ɗora niyya, ka yi bismillah, ka ɗora niyya za ka yi domin Allah. Sa'an nan kuma abu na biyu, saboda girman hadisin, saboda malamai suna cewa kamar da al-Imam Abu Dawud as-Sijistani yake cewa yambaghi an yakuna hadha al-hadith ra's kulli babin min abwab al-ilm. Ya kamata kowane babi cikin babi da aka buɗe na ilimi, wannan hadisin ya zama shine a farko Hadisin amal, saboda a tuna maka da niyya ka yi abu don Allah, shine dalili na biyu. Al-Imam Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala yana cewa law sannaftu kitaban laj'altu haditha Umara ra'sa kulli babin. Yace inda zan rubuta littafi to zan sanya hadisul a'mal wato akan wato farkon kowane babi wannan hadisin zan sa, saboda muhimmancin shi, saboda kowane abu ana son ka yi don Allah. Sa'annan kuma al'amal bin niyyat, ana son ka yi kowane aiki don Allah, ka fuskanci Allah da shi. To amma wannan hadisin ya taƙaita, ko kuma hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad ya taƙaita faɗin hadisin ne, saboda kowane aiki da zaka yi komin tsarkin niyyanka dole ka yi shi gwargwadon yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kar ka ƙirƙiri addini, kar ka ƙirƙiri wani aiki a cikin addini ka gwama shi, ka sa shi a cikin addini, ka sa shi a cikin musulunci, kuma ka ce wai Allah yana son wannan aikin, alhali kuma Allah bai aiko annabi shi sallallahu alaihi wasallam da wannan aikin ba. Saboda haka kowane aiki za ka yi dole ya kasance ka yi shi bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi shi don Allah. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake tsoron ko yake fatan ya sadu da ubangijin shi salon alin a ran tashi alkiyama, to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na gari. Malaman tafsiri suka ce al'amalu salih ya zama kwatankwacin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kuma kada ya hada Allah da wani a cikin bauta, yayi aikin domin Allah. Saboda haka hadisin nan malamai suna buɗe littattafansu da shi domin su tuna mana wato girma da nauyi da matsayi na niyya da yin abu don Allah. Saboda idan mutum ya yi abu ba don Allah ba, to ba shi da lada a ran tashi alkiyama, kuma Allah zai ce ka je ka yi wa'inda ka yi domin su su biya ka, ba ni ba, ba ruwana. Sa'annan kuma kamar yadda magabata suke cewa, ɗaya daga cikin magabata yana cewa ma alajtu shay'an ashadda alayhi min niyyati, ya ce ban taɓa wahala da wani abu da ya fi mun tsanani sama da niyyata ba. Innaha tataqallabu alai, ya ce tana mun tutsu, sai na dawo na gyara niyyata, na gyara, na fara aiki su domin Allah, sai abin ya yi mun tutsu. Haka nan ne. To haka ake so kullum kai ta yi a rayuwanka, ka yi abu don Allah, ya kasance da yabo da zagi duk ɗaya ne a wurinka. Amma idan zagi zai hana kai abu, yabo zai sa ka yi, kenan dun yabo kake yi kenan, gudun zagi kuma ba za ka yi ba. In ka tashi ka yi domin Allah, kuma ka tsarkake niyyarka, kuma kar ka ci mutuncin kowa. Wannan dalilin da ya sa malam ya kawo hadithul a'mal kenan a hadithul tahara. Sai hadisi na biyu, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, yana cewa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Abu Huraira radiyallahu anhu wa arda, zance mafi inganci akan sunan shi, malamai sun yi saɓani a zantuttuka da yawa. Al-Imam Ibn Abdul Barr ya kawo zance 20 akan sunan Abu Huraira. Al-Imam Ibn Hajar ya kawo zance 18 akan sunan Abu Huraira. Amma zance mafi inganci shine sunan shi Abdurrahman ibn Sakhar. Ya musulunta, ya yi hijira, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya samu aka ce mishi ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Khaibar, Domin ya yaƙi Yahudawan Khaibar. Saboda muhimmancin Abu Huraira, ya tashi ya tafi Khaibar, ya samu Annabi alaihi salatu wassalam a can, kuma ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dare ba rana. Shi ya sama a cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin wanda suka ruwaito hadisai da yawa. Rayuwar da ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta da yawa, amma a haka a cikin sahabbai yana cikin masu riwayan hadisi da yawa, saboda ya ciratu a lokacin ba shi da aure, tare da Annabi yake. In ya rabu da Annabi, Annabi yana wurin iyalan shi ne a cikin gida, amma in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, to suna tare. Ko ina Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya tara ababen da, wato hadisan da da yawa cikin sahabbai ba su tara ba. A cikin sahabbai wanda suka fi shi, wato suka fi shi hadisai ba su da yawa. Kuma addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shafe shi, saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa zai shimfiɗa mayafin shi in yi magana? Idan na gama magana, ya ɗauki mayafin ya sa a ƙirji. Idan ya sa a ƙirjin shi, ba zai manta abin da na faɗi ba. Abu Huraira ya maza ya shimfiɗa mayafin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama hadisi, Abu Huraira ya sa wannan mayafin a zuciya. Tun daga ranar bai ƙara manta wani abu cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba. Yana cikin masu yawan ruwayan hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓan sallan ɗayanku, idan ahdatha, idan ya hadasi, hatta ya tawadda, sai yayi alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idan ahdatha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana ne da sighatun nafi, korewa, bai magana da sighatun nahi, hani ba, saboda sighatun annafi tatadammanu amrayn, tatadammanu nafi wan nahi. Idan aka yi amfani da sighatun annafi, ta ya ƙunshi abu guda biyu. Na farko, an kore wannan abun. Na biyu kuma, kai mai hankali ko mai saurare ana hana ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, la yaqbalu salata ahadikum idza ahdatha, Allah baya karɓan sallan ɗayan ku, yana nuna farko, yana nuna cewa idan kai sallah kana da hadasi, Allah bai karɓi sallan ba. Abu na biyu kuma, yana ce maka kai mai hankali, kada kai sallah idan baka yi alwala ba bayan ka yi hadasi. Sannan as-sala a cikin lugar Larabci tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anonin as-sala akwai addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala gashi can a Qur'ani yana cewa, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, ay ud'u lahum, kai musu addu'a. Sannan a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan biyayyan iyaye, aka ce mishi, to idan iyayen mutum suka rasu, wata biyayya ta rage kuma mutum zai musu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu alaihima, kai musu addu'a. As-sala bi ma'ana addu'a, addu'a ana ce mata as-sala a lugar Larabci. Sa'annan rahma ma ana ce mata addu'a. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, salatullahi ala abdihi rahmatuhu iya. Daga cikin fassarorin da aka yi ma'ayar, daga cikin fassarori, salatin da Allah ke mabawan shi idan ya mishi rahama. Sa'annan kuma gashi can a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ai Allahumma arhamhum, Allah ke musu rahama. Amma a shari'ance, wa'insu aikace-aikace da wa'insu zantuttuka keɓantattu da ake yi a wa'insu lokuta keɓantattu, ita ake ce masalla. In mun faɗi sallah a Hausa, kowa ya san sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗayan ku idan ya hadasi, ba a karɓan sallan shi sai ya yi alula. Hadasi kuma, kamar yadda na gabatar a baya, hadasi kala biyu ne. Akwai babban kari, haihuwa, jinin biki, jinin al'ada, Janaba babban kari kenan. Sai kuma ƙaramin kari, ƙaramin hadath, shine duk abin da yake fitowa a gaba ko a baya na mutum mai ƙazanta, shi ake ce ma hadath. Idan mutum ya fitar, to Allah tabaraka ta'ala baya karɓa sai mutum yayi alula, sai yayi alula. Idan kai alula, to sanan sai Allah ya karɓa. Malamai suke cewa wannan hadithin kharaja makhraj al-ghalib, wa ma kharaja makhraj al-ghalib la mafhuma lahu. Galibi ana yin alaula ne idan an yi hadisi. To haka nan ashe idan abin in abu ya fi an yi magana ne akan galibi, to abin ba shi da mafhumi. Me ake ce mafhumi? Hatta ya tawadda. To idan bai samu ya alula ba, idan taimama ya yi fa, Allah tabaraka ta'ala zai karɓa, yana karɓan alula, yana karɓan taimama, saboda duk abin da ya fito makhraj al-ghalib ba shi da mafhumi. Abin da ake shi ba shi da mafhumi, wato ba a cewa to in ba alula yayi ba, ko in ba in yayi kishin abin, a'a, mafi yawa alula ne, amma idan yayi taimama ma Allah tabaraka ta'ala zai karɓa. Kuma hatta ɗin nan tana da ma'anan ila, har sai yayi alula, ai hatta ya tawadda, ai ila an ya tawadda. Jama'a masu kallon mu, za mu dakata akan wannan hadisin, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.